بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ci gaba da magana akan abin da ya shafi shakka a cikin adadin raka'o'in sallah. Sannan kuma shakka wani lokaci yakan iya zama a cikin adadin raka'a daidai da raka'o'in sallah ko ƙasa da haka. Bi ma'ana tsakanin uku ko huɗu, tsakanin huɗu ko uku, tsakanin uku ko biyu, tsakanin biyu ko huɗu da sauransu. Wannan kaga bai wuce adadin raka'o'in sallah ba, tunda sallah da tafi kowace yawa ita ce mai raka'a huɗu. To wani lokaci mutum zai iya yin shakka, wai shin a raka'a na huɗu yake ko a raka'a na biyar yake? A raka'a na huɗu yake ko a raka'a na biyar yake? Zamu ga ya haura ma adadin raka'o'in sallah. Kenan yana shakka shin ya ƙara raka'a kuma bai ƙara ba. To a wannan muhalli din, in mutum irin wannan shakka ta same shi, shin a raka'a na huɗu yake ko a na biyar? To yana da surori guda uku, akwai yanayi guda uku da zai iya samu sa irin wannan shakka din. Na farko shine ya zama na cewa wannan shakkan ya bijiro masa ne lokacin yana ruku, sallansa ta lalace. Bi ma'ana idan dai mutum ya yi shakka wai a raka'a na huɗu yake ko a na biyar, alhali yana cikin ruku'u, sallarsa ta lalace. Sannan zai iya zama kuma lokacin da shakkan ya bijiro masa yana cikin sujada ne, yana cikin sujada sai yake tunani wai a na huɗu yake ko a na biyar, shi ma wannan sallarsa ta lalace. Wannan sura na farko kenan, yanayi na farko kenan. In ma ya shakka ya bijiro masa a ruku'u ko sallah, ko shakka ya bijiro masa a sujada, wannan sallarsa ta lalace. Sura na farko kenan. Kenan a wannan suran in dai mutum ya shakka, to sallarsa ta lalace. Sai sura na biyu shine mutum ya zama cewa ya yi shakka shin a raka'a na huɗu yake ko a na biyar, amma shakkan ya bijiro masa ne yana tsaye. Bi ma'ana yana tsaye karatu yake yi misali, ko yana tasbihi, to sai ya zama cewa ya fara shakka wai a na biyar yake ko a na huɗu. Yanzu kenan raka'an da ya kammala, waɗanda ya kammala, yanzu yana shakka sallan da yake a yanzu a halin da yake ciki a raka'a na huɗu yake ko a na biyar yake, bai sani ba. To abin da ya hau kansa wannan shine sai ya zauna, sallansa ingantacciya ce. Abin da ya hau kansa shine zai zauna, tunda ya shakka na huɗu yake ko na biyar, ya haura adadin raka'o'in sallan ma, to zama zai yi a wannan lokaci din, sai ya zo da tashahhud, sannan sai ya yi sallama, shikenan ya kammala sallah. To anan sai ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ta ihtiyat, zai zo da raka'a ɗaya ta ihtiyati. Wannan kenan, wannan sura na biyu kenan. Sannan sura na uku shine, sura na farko shine zama da cewa yana ruku'u ko yana sujada, sallansa ta lalace. Sura na biyu ya zama da cewa yana tsaye ne, sallansa ta lalace. Sura na uku kuma shine zama da cewa yana zaune ne, yana zaune. To a wannan muhalli din, ko kuma ya taso daga sujada na biyu kenan. To a wannan lokaci din abin da ya hau kansa shine yayi tahiyya, bi ma'ana yayi tashahhud kenan, sannan sai yayi sallama, ya kammala sallansa, sannan kuma sai yayi sujjadan mantuwa, bi ma'ana zai yi sujjada ta sahau kenan, zai yi sujjada da ake yi guda biyu na mantuwa. Wannan shine abin da ya hau kansa a cikin waɗannan surori guda uku. Sura na farko sallansa tana lalacewa ne gaba ɗaya. Sura na biyu in ya zama a tsaye yake, zai rushe wannan tsayuwan ya dawo ya zauna, yayi tahiyya, sannan yayi tashahhud ko yayi tahiyya kamar yadda muka saba faɗa, sannan sai yayi sallama, ya tashi ya zo da raka'a ɗaya ta ihtiyadi. In kuma ya zama a zaune yake, a zaune wannan shakkan ta same shi, to abin da ya hau kansa, ya taso daga sujjada na biyu kenan, yana zaune, abin da ya hau kansa shine ya zo da tashahhud, yayi sallama, sannan sai ya zo da sujjada ta sahau, sujjada da ake yi na mantuwa. To wannan shine abin da ya hau kansa a waɗannan surori.